Lokacin yana gwamna shi ya kama yi wa 'yan arewa wulakancin da ya dinga musu a kudu, cewa sai an musu rajista, har suka fito da wai wani sai 'yan arewa sun rataya ID card da sauransu. Kana ga Kwankwaso zai iya tallata Peter Obi a arewa a karɓi Peter Obi? Na farko, Edita Naziru, lokacin yana gwamna shi ya kama yi wa 'yan arewa wulakancin da ya dinga musu a kudu, cewa sai an musu rajista, har suka fito da wai wani sai 'yan arewa sun rataya ID card da sauransu. Ko? Akwai wanda suke cewa a lokacin Kwankwaso ne ya fito ya ce shi ma an yi sai an yi rajistar ɗan kudu. Ba gaskiya ba ne ba. Mu ne muka rubuta bill, ni ne na kai bill ɗin majalisar Kano cewa a yi wa 'yan kudu rajista. Sannan muka kai Kaduna, lokacin ina ga ko Zelani ne abin nan, na manta waye speaker. Muka yi sa'a muka samu speaker yan Daily Trust, muka yi sa'a kuma ɗan jaridan ku yana gurin, ya ɗau hoto na da speaker ina bashi bill cewa in za a yi wa 'yan arewa rajista a kudu, mu ma a yi musu rajista a arewa. Bill ne mai tsawo muka yi, mu muka kai jihar Kano, speaker ya karɓa ya ce zai duba. Muka kai jihar Kaduna, daga nan muna hanyar Kaduna ma za mu dawo Kano, Jonathan ya fito ya sanarwa cewa ya hana abin da ake a kudu, abin da aka fara a arewa shi ma a dakatar. Kuma abin da muke nema mu ma a lokacin kenan, dan a lokacin ko ni ka ba wa dani ne majalisa ka ce in gabatar da wannan dokar da muka kai wa majalisa, ba zan gabatar ba. Barazana ce kawai muka yi dan su ma mu dan muntsine su, tunda an ce wai makaho bai san ana kallon shi ba sai an taba shi. So dai a taƙaice ba irin wulakancin da bai wa 'yan arewa ba yana gwamna. Sannan abu na biyu, Edita Naziru, shine Peter Obi yana goyon bayan Nnamdi Kanu da mutanen shi. Har da aka yanke wa Nnamdi Kanu hukunci ma sai da ya fito ya nuna cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Nnamdi Kanu nan kuma mutane biyu yake kashewa a kudu da group ɗin shi. 'Yan arewa da jami'an gwamnati suke targeting. Da ofisoshin gwamnati. 'Yan arewa ba irin wulaƙancin kisan da ba a yi musu ba, mutanenmu waɗanda suke zuwa kudu, musamman ɓangaren Inyamurai, kuma ƙungiyar abin nan Nnamdi Kanu ne suke. Kuma Peter Obi ya fito da aka yi hukuncin nan yana cewa bai dace a yanke wannan hukuncin ba, zai zauna na Najeriya lafiya ba. Kaga idan aka ba shi dama kenan zai fito da Nnamdi Kanu. Mu kuma yadda ba ma goyon bayan Shekau, haka ba ma goyon bayan Nnamdi Kanu, dukansu 'yan ta'adda ne daga abin da suka yi. Kuma duk wanda ya ce ba Nnamdi Kanu ne ya yi abin da ake a kudu, musamman na cin zarafin 'yan arewa da kashe su ba, to bai bibi maganar ba. Ni na bibi maganar sosai sosai. Akwai hujjoji masu ƙarfi da suke nuna wannan. Kuma ko kai baka ga hujjar ba, idan aka kai mutum high court, aka tafi Court of Appeal, aka je Supreme Court, duk suka tabbatar masa da laifin shi, to in adalci kake nema, kai ka san wannan mutumin, ko baka yarda da hukuncin ba dai haka hukuncin yake. Peter Obi ya fito ya ce ba daidai ba ne ba. Abu na uku, bayan zaɓen da ya gabata, sai da aka gama aka fito da audios ɗin shi da suke yi tsakanin shi da wasu fastoci, yana cewa zaɓen 2023 yaƙin addini ne, religious war ne. Kuma irin wannan audios ɗin suka yi ta yawo da shi a cocina. Kuma ba cewa muke kar Kirista ya tsaya takara ba, idan musulmi ya yi amfani da sunan musulunci ya yi takara yanzu nan muka ce ba daidai ba ne ba. To shi ma da ya fito yana cewa yaƙin addini ne ma, religious war ne 2023 election, kuma a ce wai yanzu mu ne mun zo, kuma mun san abin da suke yi, suna kiran mu animal, suna kiran mu yan zoo, suna ba abin da ba sa faɗa akan yan arewa. Ba duka Ibo ba ne, amma shi ya fito ya goyi bayan Nnamdi Kanu, waɗanda su suka fi kaurin suna a wannan abu. Shi yasa babu yadda zan yi ni in goyi bayan wannan ticket ɗin. Edita Naziru, ci gaba. Abin da yasa na yi wannan clarification ɗin, inda wanda ya karanta wani rubutu da aka ce ni ina goyon bayan Peter Obi da Kwankwaso ticket ɗin OK, ba na goyon bayan wannan ticket ɗin. Kuma dalili na babba shine Peter Obi ne akan ticket ɗin, kuma shi mutumin nan ga dalilai uku da na lissafa, wanda bayan su kuma akwai wasu.